Na yi matuƙar godiya da jin daɗin zuwanka wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana alamun kararrawa. A yi kallo lafiya.
Gaskiya game da dabbobi kashi na 16, bayani akan ɓarawo, ah, ina nufin ɓera. Idan har kuna mamaki me yasa aka sama wannan ɓangaren na'urar kwamfutan da suna mouse saboda abubuwan da yake iya yi, to ya kamata ku daina ma mamaki. Saboda a wurin ɓera wannan zubar mishi da mutunci ne ma. Ya cancanci fiye da haka. Saboda na farko dai ɓeraye suna da baiwar jin kanshi ta yadda suke iya gane inda ka ɓoye abinci ko a ina ka ɓoye kuwa. Kuma da wannan baiwar nasu ana iya horar da su don su gane inda aka ɓoye bom. Saboda suna iya jin kanshin bom. Baiwarsu na biyu kuma a bayyane yake a kuwa. Wato shine haihuwa. Saboda idan aka aje ɓera guda biyu kawai aka bar su hayayyafa a shekara ɗaya, za su iya ninka yawan su har sau 1000. Sannan misalin hakan shine duk lokacin da ka ga ana ci maka roba ko wani abu a cikin kicin naka, ma'ana an akwai ɓera a cikin kicin ɗin kenan, to yana haihuwa ne. Kaga sai ka fara lissafi akan robobi nawa aka cinye. To gaba ɗaya kana ta samun granting. Amma fa bayan ka lissafa robobin sai ka ninka sau 10, saboda wallahi ba ta haihuwa kaɗan, saboda zafin haihuwa ne yake sa su cin roba. Abu na gaba kuma shine ɓeraye suna da baiwar rayuwa a ko ina, saboda haka babu ruwansu da wai cewa gidanka mai kyau ne, idan suka yi niyyar shiga za su shiga. Kuma ɓeraye ba su da wani takamaiman abinci, shi yasa ma ake kiransu da versatile diet. Kuma ɓeraye wato rodent suna da matuƙar ilimi, saboda suna iya koyon darasi daga abun da ya gabata. Saboda haka idan kana mamakin me yasa tarkon ka ya daina kama ɓera, irin ya ce maka baran faɗa a tarkon da ya kashe ɗan uwana ba, they get smarter every day. Sai kuma abun da na san kuke ta jira, wato muhimmancin gashin bakin su. Gashin bakin su ba kamar na yin inda ba ne da bai da amfani. Ana kiran shi da whiskers, kuma yana taimakawa wajen nuna musu hanya a cikin duhun dare da ma wuraren da suke da matsi. And finally shine jelen su. Na san ku yi la'akari da cewa jelen su bai da gashi. To hakan ya kasance ne saboda jelen su yana taimakawa wajen daidaita yanayin jikin su. Kuma ba shine kaɗai amfanin jelen ba. Suna iya amfani da shi wajen tattaunawa tsakanin su. Sannan kuma yana taimaka musu wajen riƙe wurare kamar jeren bili, wato prehensile. Abin da zai blowing mind naku kuma shine idan ya yanke ko ya samu matsala yana iya ƙara tsirowa. Da wayannan dabarun da ɓera yake da shin fa ya kamata ku dinga girmamawa su da maganin su, saboda wallahi ba ƙaramin taimako mu suke yi ba. Bar wasa, nemi ilimi labai.